Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan rahama, watan gafara, watan 'yantarwa. Allah, muna roƙonka duk wata falala da alkhairi da ke cin wannan wata, Allah ka sada mu da shi ya rabbal alamin. Wannan karo za mu yi bayani game da addu'an da za ka yi ma wanda ya shayar da kai ko ya ciyar da kai. A tsarin addinin Musulunci, manzan Allah yake cewa sallama, man sana ilaikumul ma'rufa fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta tarau annakum qad kafa'tumuhu. Idan mutum ya muku alkhairi, ya muku abin da kuka ji daɗi, to ku biya shi da irin wannan. Idan ba ku samu abin da za ku biya shi da shi ba, to ku mishi addu'a har ku ga kaman kun biya shi. To saboda haka addu'a na da matuƙar fadala. Saboda haka idan mutum ya baka abin sha ko ya baka abinci, to ka mishi wannan addu'a bisa ga karantarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce: Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Ma'ana, ya Allah, ka ciyar, ka shayar da wanda ya shayar da ni, ko ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, kuma ka shayar da wanda ya shayar da ni. Allahumma at'im man at'amani, ya Allah, ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, wasqi man saqani, kuma ka shayar da wanda ya shayar da ni. Har ila yau, idan aka kira ka wani gida ka ci abinci, musamman yadda wasu Allah ya hore musu a cikin wannan wata suna gayyatan abokansu ko malumansu ko ma talakawa, su ce ku zo gidanmu mu ci abinci, na tanada abin da za mu ci. Wani ya gayyaci mutum biyu ko uku, wani 10, wani haɗari ma, ya shirya abinci mai lafiya mai daɗi, wanda wani in ya je wurin ma bai taɓa cin irin wannan abincin ba, ko ya daɗe bai ci ba. To aka maka irin wannan gayyata, ko abokinka ko amininka ya ce ku zo ku ci abinci, to nan ma in aka je aka goge wuya, sai aka gode ma Allah subhanahu wata'ala. To shi ma wanda ya wannan gayyata ko iyalan wannan gida da suka yi wannan gayyata, to su ma ga irin addu'an da za a musu. Sai ka ce: aftara indakum as-sa'imuna, masu azumi sun ci abinci a gidanku, wa akala ta'amakumul abararu, kuma masu yi ma Allah biyayya sun ci abincinku, wa sallat alaikumul mala'ika, kuma mala'iku sun muku addu'a. Aftara indakum as-sa'imuna, aftara indakum as-sa'imuna, wa akala ta'amakumul abararu, wa sallat alaikumul mala'ika. To wannan shine addu'an da za ka yi ma wanda ya gayyace ka cin abinci. Aftara indakum as-sa'imuna wa akala ta'amakumul abararu wa sallat alaikumul mala'ika. Masha Allah.